Wani sa'in ƙannan ma ba a hulɗa da su. Na tabbata yan wasu kaba shaida abu sa. Ban ce da su ake ba, amma sun san suna gani ana yi. Ko ba haka ba ne? To irin wannan ba ka mata shaidar zina ba. Daɗin musulunci kenan. Yaushe ake shaidar zina? Har sai ku huɗu, kai ka gani, ka samo shaidu guda huɗu sun gani. Ai ita ce taran nan, kuma ka aure ta, ka kai ka aure ta. Allah ya shirya. Faɗin tabaraka wa ta'ala kitabullahi alaikum. Ibn Kathir yake cewa hada tahrim, wannan hani da Allah yi, wal muhsanatu minan nisa, fada yake cewa kitabullahi alaikum yani ma hurrima alaikum, duk abin da aka ambata a baya wanda Allah ya haramta, to lallai mu rince shi, kada mu fada ciki. Yasa ake cewa uhilla lakum ma wara'a zalik, amma an halatta muku kuma bayan abin da aka ambata a nan, ai ma ada ma dhukirna min al-maharim, banda wanda aka ambata daga cikin ɗan uwanku ne wanda akwai, bi ma'ana ya samu gida, dole sai da gida, da kuma sadakin da zaka bata, da kuma extra na ci da ita. Bai halatta ba ka kashe kuɗinka a samun gidan haya da kuɗin sadaki, sannan ba abin da za a ci gobe. Wannan ba aure, har sai ka tabbata akwai kuɗin da za a ci gobe sati, kuma kana da sana'a yi. To tunda an ce akwai lafazin mut'a a ciki, to ana nufin auren mut'a. Suka ce wa annal ajra huwa muqabil istimta, ladan da zaka bayar shine saboda jin daɗin da kai da su. To lalle ka bata wannan haƙi wannan shari'a ta bayar. Saboda haka faɗin tabaraka wa ta'ala wa mastamta'tum bihi minhun fa atuhunna ujurahunna fariida, ay kama tastamta'tum bihinna, kamar da ku samu mut'a bagwa ba, kan faɗin sa wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, bai halatta ba gare ku ku karɓo na abu da cikin abin da kuka ba, sai dai ita ce wani unguna ba. Kuma bai halatta ba kana kwaɗayin ka ba ta ta dawo da shi, ka dinga manta ai mace mai kirki mai hankali idan an ba ta sadaki. Ibn Kathir ya kawo wannan batutuwa, wanda ke so koma zai iya koma mujallal shafi na 630. Qawluhu faɗinsa wala junaha alaikum fima taradaitum bihi, la ithma alaikum, ko kuma ku rage, kun yi wata ɗaya ku ce wata ɗaya ya tsawo, a rage kuma kwana 20, ko kuma kwana 20 ya yi kaɗan a ƙara ko kuma wata ɗaya. Wanda kuma su faɗa ba su da wannan ra'ayi ba, suke cewa abin da ake nufi a nan wato wa'annan kuɗi ne, wannan ya halatta a lokacin da Annabi sallam ya halatta shi, kuma ya haramta tun daga lokacin da ya haramta zuwa yanzu. Yace walakin al-jumhur, sai da jumhurin malamai ala khilafi dhalik, sun tafi bisa sabanin haka. Wal umdatu, dogaran al'ummar jumhur shine abin da zo a cikin sai haini sai zo a wajen malamai da dama. Afwan, Imam Shafi'i da wasu malamai sun tafi akan cewa shine kahun mut'a da an halatta shi, ubiha, thumma nusikha marratayn, sannan aka goge shi sau biyu. Wato an sallam ya halatta saboda buƙata, aka goge hukuncin sau ɗaya, thumma nusikha, sannan aka goge hukuncin, walam yubah ba'da zalik, ba sake halatta ba. An rawaito daga cikin riwaya ta Ibn Abbas da ta'ifa min as-sahaba alqawl bi ibahatiha, shine ya hana mutum zina, amma daga cikin abin da zai buɗe mutum ya dinga tsalle daga nan yayi a nan, ya dinga tsalle ya tafi can, can ma yayi, da can ma ya je yayi, can ma ya je yayi. Dukiya suna da sharadai, babu haihuwa ba ma cikin masallaci ko a social media, so abin ya kasa wanda ke cikin abin ya sani kuma suna faɗa. To ka lallai mutum ya hankali da faɗawa cikin irin wannan, kada ya faɗa abin da zai ɓata addinin sai ɓata mutunci. Wala junaha alaikum fima taradatum min ba'd al-fariida wat taradi, zai aure zai ɗan mata masa yawa, kaga wannan zalunci. Ko kuma ya dinga fakewa da wannan al'amarin yana zuwa inda ba a so ya ji da shi wanda niyyarsa dan yayi aure. Inna Allaha kana aliman, Allah masani a bisa halayyar mutane, hakiman, mai hikima, yake sanya abin da ya dace a gurin da ya dace, yake haramta mana da dausayin aljanna. Ko kuma da muke nan, Allah ka taitaye mu, ka kalli rayuwar mu, ka sa mai rayuwa bardan wa salama, ka ba mu husna a nan, ka ba mu husna a can, ka ba mu mai kyau a nan, ka ba mu mai kyau a can, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kalmar shahada, zuriyar mu kai musu albarka, kowa da buƙatar sa ta alkhairi Allah ka bashi. Ya Allah, gashi wata ya zo ƙarshe, yau daren 21, masu itikafi za su shiga yau.
Wataran da ake duban Lailatul Qadari, Allah ka samu dace da shi. Ana neman sa 21 da 23 da 25 da 27 da 29.